A daidaita sahu yanzu a garin nan ni na kasa gane Hizba bacci suka yi ne, Hizba mai suke yi ne. Yanzu 'yan adaidaita sahu sun dawo suna cakuɗa maza da mata a daidaita sahu, wanda da a garin nan ba a haka. In mutum ya ɗauki mata, mata zai ɗauka. To amma yanzu matan cewa suke, wallahi malam, ko ka shiga ka ce ka sai kujerar, wallahi sai ya ɗora wani. Namiji da mutuncinsa zai zo sai ka ga yarinya ƙarama nan namiji, mace nan namiji. Kuma wai a gama wai a ce wai ana neman albarka a gari. Yau ta kai ga a garin nan a daidai sahu har mace goya ta ake a gefen direba. Sai ka ce ba musulunci a garin nan. Ai na gaya muku wani Balarabe ya zo daga ƙasar Saudiya ne, ya zo haka, ya zo wani abu nan ne ya kawo shi wani program haka. Wani dalili ya sa ko motar da suka wani ta lalace ko wani ɗalibi ya ɗauke shi ya ce bari su ɗan adaidaita sahu su ɗan ƙarisa, ya tsere abin nan. Ya shiga yana cikin tafiya sai ya ga wani mai adaidaita sahu ya lodo mata da maza. Sai Balarabe ya ce, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ya ce, "Kaif hada?" Ya ce, "Fi Kano." Ya ce, "Kano balad Muslim." Ya ce, "Alastum muslimin?" Ya yi ta faɗa fa ɗan Balarabe yana cewa yana subhanallah. Ya ce, "Kano ba garin musulmi ba ne?" Shi ɗan ɗalibin sai ya ce, "Muslim, Muslim, Muslim." Ya ce, "Kai ba haza?" Ya ce, "Kalli, kalli da mace da namiji." Ya ce, "Zaujuha?" Ya ce, "Wani mijinta ne?" Ya ce, "A abuha, babanta ne?" Ya ce, "A." Sai ya ce, "Kai?" Sai yaro ya ce, "Tijara, tijara." Ma'ana wai kasuwanci ake neman kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na ce to Allah ne ma ya taimake shi bai tsallaka can wajen haka ɗin can ba, da bala'in da zai gani ina jin sai ya suma. Ka san me Balarabe ya dame shi? An ziga masa, an ce masa Kano musulmi, Kano. Ka san Laraba suna so su zo Kano ai. Duk wani mutum da yake musulmi wallahi ko aikin hajji Balarabe ko wa ika sai ce Kano, ce Muslim, masha Allah, Muslim, Muslim, katir katir. Sai ka ji sai ga dan Kano yana na'am na'am, Muslim Muslim. Su abin da suka ɗauka in sun zo Kano za su ga musulunci 100%. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gyara mana. Yan adaidaita sahu, ku ji tsoron Allah ku gyara. Yan adaidaita sahu, ku nemi albarka. Yan adaidaita sahu, ku na haɗa maza da mata. Duk wanda ya ɗauki mace jira Allah zai kawo masa. Idan kuma za ka haɗa su, sauke ta sai ka loda maza. Ko a samu wasu 'yan adaidaita sahu su rinka ɗaukan mata zalla. Gwamnati ya kamata ta yi doka, tunda yanzu an samu an yi addu'a Allah ya karɓa, to sai a duba kuma dokar musulunci. A yi abin da za a nuna wa Allah an gode masa, shine a kiyaye dokar Allah a Kano. A kafa 'yan adaidaita sahu doka su daina cakuɗa maza da mata. Wato ba za ku gane muhimmancin karatun nan ba sai ranar da ka ga mahaifiyarka an tsoma ta tsakanin ƙato namiji anan ƙato namiji, ba daɗi. Sai ran da ka ga 'yarka budurwa da kake mata tarbiyya ta hau za ta je asibiti ko kasuwa ko makaranta, an loda mata ƙatti a gefenta dama da hagunninta. Sai ran da matarka da kake kishinta kaga ta hau adaidaita sahu a fasinjan da bai wuce naira 100, 150, 200 ba, a loda mata maza gefen dama, ba za ka ji daɗi ba. To waccar wanda kaga ana mata haka ɗin, ai matar wani ne, ai uwar wani ne, ai yar wani ne. Da ba a wannan a Kano, amma yanzu baɗalar ta yi yawa. Ni ban san me ya sa ba, ko mace bata damu ba, a'a Allah ne aka ga kawai an dawo bari a ci gaba da saba masa, a'a yan adaidaita sahun albarka ne ba sa nema, a'a ni na kasa ganewa. Ni ma ake a maida mana Kano kamar Enugu, Kano kamar Anacha. Ai mun fi ƙarfin haka a Kano wallahi.